Bayan bayyanar su Malam Uwais da mutanen Hisham ga su Israel, Kasim da kuma Nasir ne, Malam Uwais ya sake sauyawa su Nasir, Israel da kuma Kasim wani wuri zuwa wannan yanki, yayin da suka bayyana babu zato babu tsammani. Ya yi hakan ne domin ya kuɓutar da su daga cutarwar mutanen Hisham. Daga wannan lokaci ne Israsif da sauran mutanen Hisham suka ci gaba da sabon shiri domin samun yadda za su ga bayan fadar Malam Uwais.
'Yan baiwa.
A'a, to ta kenan kuma muka sake bayyana a nan gurin?
Matsala a cikin rukunin nasu ma ba mu san su waye 'yan baiwa ba. Amma dai tunda hanya ta kawo mu nan, mu ci gaba da nausa kawai.
Wannan lissafi naku ne, domin haka ku sallame ni domin in kama hanyata in dosa in tafi.
Ni ina ganin kamar har yanzu da sauran zangon tafiya. Me zai hana ka yi haƙuri mu san inda za mu?
Eh, ina ganin abin da ya kamata ke.
Na riga na gama maganata, sauran zantuka kuma alburusan da ke cikin bindigan nan su ne za su yi magana.
Ku daina ƙoƙarin farmakata, ni ba maƙiyinku ba ne. Idan da za ku yarda da ni ku bi ni, zan kai ku inda kuke so kuka kasa zuwa.
Kaga, ba nan ne matsalar ba, akwai harƙalla tsakanina da su, ko za ka biya ni mu fanshe.
To ai shikenan, mu dama hakan muke nema ai, domin a halin yanzu hanya ta yanke mana. Kawai na amince da shawararka tunda ka ce za ka iya taimakon mu, kawai mu tafi ko ya ka gani, Israel?
Eh, maganan ka haka yake, sai mu je ko?
Kaga, ba fa za ku tafi ba. Marasa mutunci, ko a ina kuka shiga a dajin nan, sai na nemo ku, sai na kashe ku da ɗaiɗayan ku.
Wurin yana da tsohon tarihi. Da alamu mutane da dama sun je wurin, amma babu wanda ya dawo daga cikinsu. Ina ganin akwai wasu halittu da ke da haɗari a wurin, shi yasa babu wanda ya dawo daga cikinsu. Ina gani kamar su ne suke hallakar da dukkan wanda ya je wurin, shi yasa babu wanda ya dawo har yanzu.
Duba ta nan wurin. Da alamu na ga wata tsohuwar fada ce a wurin. Ina ganin sansanin mutane da ake ce ma 'yan baiwa. A nan suke rayuwa.
Kana ganin akwai wasu mutane da ke rayuwa a wurin?
Kwarai kuwa, za mu je wurin ne domin haka. Aikin binciken tarihi muke, duk wata tambayar da bata da ansa, to bincikenmu ne ansa. Ina ganin za mu je.
To shikenan, sai mu je.
Da alamu har yanzu rawar sanyi kake yi.
Ƙwarai kuwa, domin na daɗe haka.
Mutanen Hisham sun keta tsaron ganuwar fadarmu. A halin yanzu Yuzarsif da Elians da sauran mutanensu suna a hanya domin zuwa su ɗauke madibin haske.
Lallai na ji haka a jikina.
Hakan kuma zai rushe fadarmu baki ɗayanta. Lallai ba mu da lokacin ɓatawa. Za mu iya tafiya ko da yanzu ne.
Za mu iya tafiya.
A wannan wurin da muke yanzu haka muna dosan fadan Malam Uwais. Ita ce fadan mu kenan. Ana mana inkiya da 'yan baiwa. Makasudin faɗan mu da mutanen Isham kuma shine ya samo asali ne shekara 100 da ta shuɗe zuwa yanzu ƙarni ɗaya kenan. A zamanin da dodannin Jegari suke mulkar wannan yankin, amma yanzu dukansu sun shuɗe, sai guda ɗaya da ya rage wanda yake kulle a cikin kogo. Babban manufa da farmakin mutanen Hisham a gare mu shine da kwai wani madubi da ke ƙarƙashin fadanmu, wanda wannan madubi shine ginshiƙin da yake kare fadanmu. Daga lokacin da suka sace wannan madubi, babu wani ɗan baiwa da zai sake amfani da tsafin shi domin taimakon masu rauni. Ina fatan ku duka biyu za ku kasance tare da ni.
Ina ganin kamar mun matse ma wurin ko? Saboda a tasawira haka ta nuna. Bara mu tashi jirgin masarrafi domin shi ne zai ƙara nuna mana dajin sosai.
To yayi, kai haka. Zan duba wasu hotuna da za mu riƙa ɗauka.
Ok, to shi kenan. Zainab, ina ganin wannan da ke tunkaro mu tana cikin miyagun mutane. Don haka ka shirya farmaki.
To ba matsala.
Ina ganin duk wanda ke tare da mu a yanzu za mu iya haɗuwa da shi.
Sai dai ina da wani ƙorafi guda ɗaya.
Da akwai wani abokin tafiyarmu, ina neman shi, domin mun baro shi a hanya, ba ma tare da shi a yanzu.
Kar ka damu da shi, a halin yanzu yana gabanmu, shi za mu tunkara. Idan har ya amince shi ma sai ya jona da mu kafin mu isa wurin Malam Uwais.
Ai daman na riga na faɗi maka. Duk da wannan ayarin naka ba sa iya hana in yi abin da zan yi. Domin haka, ka sallame ni, kama hanya ta in tafiya ta. Ina magana ko ɗayan ku ba wanda ya magana. Ko dai dukkan ku kun yaye rayuwarku ne, domin zan iya halba kowa daga cikinku.
Ina ganin cewa kuɗi ba sa amfani a nan wuraren, gara ka biyo mu domin ceton rayuwarka.
Wurin yana da tsohon tarihi. Kuma mutane da yawa sun je wurin. Amma har yanzu babu wanda ya dawo daga cikinsu.
Rolling. Eh, ina ɗauka.
Ana kan hanya.
Yawa, ka ga yadda yake haka?
A fara.